أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، إمام المتقين، صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ƙwarai da gaske ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya kaddarci sake haɗuwar mu a wannan masallacin wanda ke ƙarƙashin jagorancin babanmu, former SSG Alhaji Sahabi Isa Gada. Allah ya ƙara rayuwa da zuri'a albarka. A wannan kwamitin na da'awa wanda ke ƙarƙashin jagorancin babban malaminmu Malam Haruna Bawa Magaji, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara wa rayuwa da rayuwa albarka. Wannan kwamiti a yau yana tare da membobi da yawa. Allah Maɗaukakin Sarki muke roƙo ya sanya albarka a wannan haɗuwar tamu. Malam kuma insha Allahu shi zai gabatar da muhadara. Allah Maɗaukakin Sarki muke roƙo ya datar da shi ga abin da yake so yake yarda da shi. Akarmakallahu, bismillah.
الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على مهجة البيضاء على طريقة الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فمن يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فلا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. صلوات الله وسلامه على خير الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا وإمامنا وأسوتنا القائد الأمة إلى الرشد، وعلى آله وأصحابه برر الكرام ومن سار على دربه إلى يوم الميعاد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna da godiya ga Allah Ta'ala wanda cikin ikonsa da yardarsa da kaddara wasu da kulewarsa ya ba mu ikon sake zama da halarta a wannan masallaci mai albarka domin gabatar da wannan nasiha da muke yawo unguwa-unguwa a sati biyu na kwamitin da'awa. Muna roƙon Allah Ta'ala, wannan haɗuwa tamu Allah ka sanya mata albarka. Allah shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, shi tsare mu ya kare mu ga kurakurai da tuɓa-tuɓai da ganganci da sanrai. Allah ya taimake mu. A mun haɗu a wannan masallaci domin tattaunawa da faɗakarwa ga junanmu baki ɗaya ga abin da muka fuskanta na azumma ko kuma na azumi. A karatunmu da ya gabata a shekarar bara, Allah ya samu kawo ziyara kusan azumi a bara, shi ma mun magana akan azumi. To a yau za mu magana akan azumi, amma mun takaita da karatunmu insha Allah ga abubuwa guda biyu. Na farko, ladubban azumin kansa, abinda ake buƙata ga mai azumi shi yi su ya kiyaye don ya ribantu ya fa'idantu da wannan azumin. Na uku kuma akwai fadalar wannan azumi, domin ka san abubuwan da ke cikin wannan azumi, ka ja ɗamara, ka daure, ka yi ƙoƙarin ka ci ribantu da wannan abin da ake buƙata ga wannan azumin, ka san aikin da kake yi. Na uku akwai faɗakarwa da tunatarwa, ka san azuminka kuma kayan ƙwai ne. Idan kai sakaci, kai wasa, za ka wayi gari da abin da Bahaushe ka ce ma ƙishirwa. To Allah ya raba mu da ƙishirwa. Bi ma'ana za ka wayi gari ba azumi, ka yi azumi amma ba lada. Don haka Ubangiji Allah Ta'ala ya samu ribantu da abin da za mu yi a kai. Allah ya taimake mu. Abu mu na farko a adabul asyau. Wannan azumi, kamar da muka sani, ibada ta Ubangiji Allah Ta'ala da ya sharɗanta ma wannan al'umma, kuma kamar da sharɗanta ma al'umma ta gabace mu, yake ce mana: ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah Ta'ala ya kirayi masu imani don dora su ga aiki mafifici, kamar dan Abbas ke cewa idan Allah ya kirayi masu imani su karɓa kira, ko dai ga wani alkhairin da yake su dora su a kai ne, ko kuma wani sharri da raba su da kai ne. To anan Allah ya kiraye mu don azamu ga alkhairi. Mafi girman alkhairi shine azumtar wannan wata mai albarka.
Ya ce ya kuma su imani, an wajabta muku wannan azumi kamar da aka wajabta ga dukkan al'umma su gabace ku. Mun yi muku wannan baiwa ta wannan azumi cewa azumi zai sa ku tsoron Allah. Allah ka ba mu tsoronka, ka sa mu ribanta da wannan azumi. Shi azumi ibada da ta Ubangiji tana da ƙa'idoji da dokokin da ake son a tabbatar da suwa don ibada ta karɓu. Azumi yana da ladubba da ake buƙata ga dukkan mai azumi shi tsare su domin ya ribantu da azuminsa. Ya ce asiyamul madrasatul hidaya, shi azumi wata makaranta ta shiryarwa, wata hazibi, kuma makaranta ta ta horon rai, wadda da baka taɓa sanin yunwa ba, a yanzu za ka yi ni da yunwa a tsawon yini. A rayuwar wani bai san akwai yunwa ba, da ya buƙaci abinci akwai shi. To amma idan azumi ya zo, wannan zai hori rai ne yadda ya kamata shi tarbiyyantu, ya san cewa ashe in an ka ce ai wani yunwa yake ji, to irin yadda duk ka jiya ga azumi shi na yaka ji. In an ka ce ma wane yau bai ci abinci ba duk yinin yau, irin yadda kaka ji ga azumin da ka jiya ka wahala, to irin wannan na wannan bawan Allah yake ji. Don haka yana shiryar da mu da horonmu ga yadda za mu yi mu ma mu san yadda za mu tunakari ƴan uwanmu da suka cikin halin rashi da kuma hali na kasawa. Wa taujihi, kuma azumi makaranta ce da ka fuskantar da mu ga yadda za mu yi fuskanci Ubangiji Allah ta'ala ga ayyuka da ibadodi a cikin wannan wata mai albarka. Wa daharati wan niqa, kuma azumi wani tsalkakawa ne ya raba ka da dukkan dotti da ka shekaru kana yi a na jiki da kuma na abin da na ma'anaka. A bayyane za ka samu cewa sakaci wasu ayyukan da kake aiwatarwa na kurakurai, ba ka gidan jiya ba ka gidan baba, kana wasu ayyuka na rashin kunya da saɓon Allah. Idan azumi ya zo sai a same ka Allah ya tsarkake ka ga waɗannan. Sannan a wannan jikinka ma, shi ma uwa hanzanyarka da ka niƙan abincinka kullum sahiya ba ta huta ba, a yanzu ta hutawa ta ɗauki caji, kamin azumi ya wuce ta samu lahiya ingantatta ta kuma ɗauka aiki sabon shekara. Amma kai kullum babu sanin wuce hanjin ka hutawa, kullum cikin aiki suke. Amma wannan azumi yana kawo maka tsafta a jikinka ka samu lahiya. Najidu anna shari'atul islamiyya kada wajjahat sa'imun ila tahalli bil majmu'atin adab islamiyya. Za mu cewa shari'ar musulunci tana fuskantar da mai azumi zuwa ƙawatuwa ga wasu abubuwa da suka tattaru na ladubba na musulunci da ake son mai azumi ya tsare su ya kiyaye su. Wa hiya alamatu ala salamatu siyam. Wa'annan ladubba idan mai azumi ya tsare su, alama ta ga cewa azumin mai azumi ya tsira, bai samu kasawa ba, ya tsira mina hadashi wa naƙashi, daga rushewa ko kasawa. Kada ya zan kaya azumi kayi ni da yunwa banza, amma ɗan abu kankane da ya kamata ka kiyaye baka kiyaye ba, sai shi haramta maka falala mai yawa da ribantuwa mai yawa da gafara da a cikin wannan wata mai albarka, saboda sanin baka kaya ka'idodin da ke ciki ba. Allah ya ba mu iya kiyayewa. Wa min ahammiha, daga cikin mafi masu muhimmanci cikin waɗannan abubuwa da ake buƙata ga mai azumi shi kiyaye don ya tsira ga azuminsa, na ɗaya, an yakuna sa'imun samhan dalifan. Azumi yana buƙata ga mai azumi ya zama mai sauƙin hali. Ran azumi ba rigima, cikin azumi ba gaba, cikin azumi ba fitina, cikin azumi ba tashin hankali, cikin azumi ba dukkan wani abin da arna ba daidai ba. Ana buƙatar ka zan mai sauƙin hali, laɗifa, mai taushin zuciya, ɗahirar kalbi wal lisan. Daga cikin ladubban da ake buƙata ga mai azumi ya zama mai tsalki ga zuciya ta da harshensa. Harshensa ba ya furta komi sai alkhairi, kuma zuciyarsa ba ta kudurta komi sai alkhairi da tunanin alkhairi. Wannan ana buƙata ga mai azumi kiyaye waɗannan abubuwa don tsira da azuminsa. Wa adfan ala ghairil muhibban li khairin, ya zama mai tausayawa na ga waninsa, kuma mai son alheri zuwa ga waninsa. Wada'iyan ilaihi, kuma mai kira zuwa ga alkhairin. Kada ya zama kana azumi kuma kana tunanin gina sharri, kana azumi kana tunanin yaya za mu je mu kulla mu wani sharri. Mai azumi in yayi wannan ya wayi gari ya yi ne da yunwa banza, bai ci riba azuminsa ba. Allah shi kare mu. Na biyu, An yahfiza sa'imun hawashahu, ana buƙatar ga mai azumi ya tsare gaɓoɓinsa. Duk gaba ta, kowace gaba ana buƙatar ya tsare ta, amma haramahu Allahu, ga dukkan abin da Allah ya haramta, min qaulin aw fi'lin, ya tsare su na magana ko aiki. Kada ka aikata abin da duk haramun kana ɗauke da azumi. Kada ka furta abin da haramun kana ɗauke da mai azumi. Aw nazarin, kada ka kalli abin da haramun kana ɗauke da azumi. Aw lamsin, kada ka shahi abin da haramun kana ɗauke da azumi. Wa in kana hafizan hawaisha amma haramahu Allah wajiban, ko da yake tsara abin da Allah ya haramta maka wajibi na a kowane lokaci, amma a lokacin da fi kulle waqtin, a kowane lokaci wajibi na ka tsara abin da Allah ya haramta maka. Fa innahu fi haqqil sa'imin aw kada wujuban, ga mai haƙƙin azumi shi ya tsananin wajibci a kansa. Kana ɗauke da azumi, kar ka aikata dukkan abin da ka sa ka yi ni da yunwa kawai ko a ƙishirwa. Allah shi kare mu. Na uku, an yab'ada anil lagawi war rafath, ana buƙatar mai azumi hilisi dukkan abin da allagawu ya sasa magana, maganganun da ba su dace ba, a hirin da hira da bata dace ba, a wuraren da ba su dace ba, da alfasha, wasu habi wa jidal, da gardama da jidali. Billahi lazi, kana ɗauke da azumi kana gardama wani ɗan siyasa ko wani can na daban ko wata a rayuwa ko a gardama ba amfanin duniya ba lahira, wanda mafi yawa ita annan tana wahalar da mutane akan titi. Kada a iske ka kana ɗauke da azumi kana akan wannan. Dukkan abin da ba gaskiya ba, ba alheri ba, mai azumi ya kauce masa. Yana daga cikin ladubban da ake buƙata gare shi a cikin wannan azumi mai albarka. Na huɗu, an yakuna mazahiral insaniya, a bayyananka ana buƙata a gane ka dan adam. Abinda an ka sani ga dan adam kamala, ba a san dan adam da yaudara ba, kayan kura ne, dan adam aro su yayi. Ba a san dan adam da cin amana ba, ba a san dan adam da an ce an gane ka an ga mutum, to mutumin nan ko ya tabbata mutum. Wannan mummunan halaye da muka samu kansu ba ɗabi'a ɗan adam na ba ko a al'adance da addinance. To ka zama cikakken ɗan adam a cikin azumi, yadda kowa na iya laɓuwar ka ya ci a inuwar ka ya sha alherin ka. Mumassilan janibi, mai ba da misali ga ɓangaren sa, muhibban laha, mai son alheri ga ɗan uwarsa, muwafi'an lil muslimina, mai cika alƙawali ga ɗan uwa na musulmi, mu'awanatun ala khairin, mai taimakawa ga ayyukan alkhairi da ɓangarorin dukkan alkhairi. A cikin azumi ana buƙata ga dukkan musulmi ya aiwatar da waɗannan ayyuka. Kada ka rena ka ce ai ana magana taimakawa ana ne su alhaji ko su wani, kai ne da kai ake. Allah ya hore ma ɗan dabinon ₦50 ka saye, kada ka canye wannan dabinon kai kaɗai, ko da kana ta zurba ka da mata. In ma kana da ƙoƙari ka sai ma innaka da ₦50, ka sai da ₦50, wannan ₦50 ɗin yi ƙoƙari ka ba wani ɗaya ko biyu ya buɗe baki da shi, ya kari bantu da azumin wani, ba naka ɗaya kai ni da shi ba. Amma sai ka iske wani ya tara kayan buɗe baki, sai ka ce ina za ana da suwa, kowane lemu kwara 20, wane ne ne ayaba wane ne, kuma shi ɗai in ma ya ji sallama wani ɓoyewa za shi kawo wani rage mai yawa ya ga ta ma shanye su. Allah ta'ala ya samu gane wasu sun lalace. A dukkan abin da kake a kai ne, kada ka rena shi, domin abin da aka wahal da muwa a yau mafi yawa in muna magana ayyuka alkhairi, ko mu sai ya ɗauki wai ba da shi ake ba. In ana magana aikin alkhairi, kowa musulmi da shi ake. Dukkan matsayin da Allah ya baka kai da shi, da shi Allah na buƙata kuma ina biyan ka. Allah ta'ala ya samu gane. Na biyar daga cikin ladubban da ake buƙata mai azumi nisan ta ya tsare, an yabta idan anal giba, mai azumi nisanci giba, wannan mimati da annamimanci. Kada ya zan kana azumi kana giba wasu, za ka wayi gari da azumin banza kana wasu azumi. Ko da azumin ka bai lalace ba, biyan lada azumin ka da ka sha ta kare a biyan wajen yan giba, ai baka ci da bantu ba, kawo da kishirwa kawai. Haka annamimanci, ɗoka tsegumi da wannan zuwa inda wannan, da wannan zuwa inda wannan, da inda mallan wani zuwa inda mallan wani, da inda alhaji in zuwa inda alhaji wani, da inda mai gida wani zuwa inda mai gida wani, da inda aboki wani zuwa aboki wani. Dukkan abin da ka ɗaukar tsegumi daga wani zuwa wani, in ba alkhairi na ba, kada ka gaya ma kowa. In ma mutum ya isa ya faɗe shi, bari ya je gaba ne ya faɗi. Amma wasu sun mai da kai ɗan saƙo, idan suna son magana ta isa ga wani, sai suna tare da kai suka hira wannan mutum ɗin, sun san yanzu tana kai gare shi. To ko ba ga azumi na ba, haramun na bale a cikin azumi. Wal qawlu zur, mai azumi nisanci ƙarya, ƙiran ƙarya.
Wa shahadatu zur, da shaida kiran ƙarya, wal kadhib, da ƙarya kanta, wal buhtan, da ƙaryar da ba tushe ba mafari, duk mai azumi nisance su. Wal lamzu wal hamzu, da ƙyaface da ƙyaface, tsintsan baki ko na harshe ko na hannu, kada mai azumi ya zan yana aikata su a cikinsa. Wasibab, kada mai azumi ya zama yana azumi yana ɗauke da zagi. Wal qazaf, kada mai azumi ya zan yana wa wani ƙazafi ɗauke da azuminsa. Siyanatan li huquqil muslimina a agradihim, ka tsare dukkan haƙoƙin musulmi ga mutuncinsu. Dukkan abin da ka rusa musulmi, ko daraja tai, ko girmansa, ko matsayinsa, ko yaye ne, kar ka zo ga wani ka faɗa mai wanda bai san yayi ba girma na shawa daga rai. Bar shi can da kaya na hiji da abin da ya ɗauka, ka yi fama da naka, ita rata da azuminka, ka tsare shi don azuminka hidira. Kada da azumi kana irin waɗannan ayyuka, zai bata maka azuminka a banza, ka waye gari da kishirwa. Allah ya kare mu. Na shidda, tanawul wajibatu suhur. Ana buƙatar ga mai azumi huskanci yin sahur. Kada ka ce tunda ka azumi kai zalumi kake, a lokacin sahur yayi ka daure. A'a, ana buƙatar mai azumi shi sahur a lokacin da sahur ya kama, ya ci abinci a gwargwadon buƙata. Wani bai da buƙata ga cin abinci da yawa, amma dai sunna na ya sha ruwa ko dabino ko wani abu dai wanda ka iya taimakawa ga ya samu wannan lalata sahur don cika wannan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana yin wannan na li taqawi biha ala ibadati rabbih, dan ya samu karhusuwa ga bautar Ubangiji ne, wa amalihi, da ayyukansa da yake na ibadar Allah. Wa tanawul iftar, haka ana buƙatar mai azumi yi ƙoƙari ya fuskanci buɗin baki a lokacin buɗin baki, fi awwal lokaci, a farkon lokaci. Yana wannan aiki mutamashiyan ma sunnati, yana mai aiki da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al-mubaraka, mai albarka, ila hifz jismi, cikin waɗannan buɗin baki da wuri da sahur a ƙarshen lokaci, kuma yana taimakawa ga tsaron jikinka don samun cikakken lahiya a jikinka. Ba ƙwazo ba ne da ganin cewa ai kai baka da buƙata ka wuce ɗaya ka tayi. A'a, da an ce lokacin buɗin baki yayi, ka je kai buɗin baki, don shine sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lima warada fi zalika an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da abin da ya zo ga ma'aikin Allah mai ki da ira da abincin Allah, annahu qal, ma'aikin Allah ya ce: la yazalu nasu bi khairin, mutane ba su gusa suna cikin alkhairi, ma ajjala fitra, matuƙa suna gaggawa buɗin baki, wa akhar suhura, suna jinkirin sahur. Allah shi ba mu iko da kiyayewa. Waɗannan ladubba a taƙaice su ne ake buƙata ga mai azumi shi ƙoƙarin kiyaye su don ya ribantu da wannan azumi ya samu fa'ida ta. Abu na biyu, fadal Ramadan, falalar wannan wata da ba za mu fuskanta mai albarka, abin Ramadan. Inna al'ana fi shahr al-azim mubarak, haƙiƙan yanzu da za mu fuskanci wata mai girma, mai wata mai albarka. Ala, saurara ka ji wani wata na huwa shahar Ramadana, shine watan Ramadana, shahar siyam wal qiyam. Wannan wata na da ake buƙata a azumce shi, a wajibi na ga kowane musulmi in ba mai uzuri ba, kuma wata ne wal qiyam, watan tsayuwa ne na. Mun saba da wannan tsayuwar da muke yi ta bayan isha'i ai tarawihi, Allah ya saka da alkhairi. Amma in kana da ƙwazo, kana da himma, ka koma gida ka yi abinka bayan ka yi wannan, ko kuma ko ba kai ta ba, ka koma gida ka yi ta. Amma dai ka sani a waccan ibada na ana buƙatar tsayuwar dare a cikin wannan wata. Kada ka zanta bar ma kawai a tsawon shekara ga watan da ake ba aka rabon gafara da falala daga Allah, kai ko wannan lokaci kana nan kana kwana. Lalle wannan wata watan azumi na, watan tsayuwa, kuma wata ne na tilawatul Qur'an, watan karatun Qur'ani ne. A yawaita karatun Qur'ani a cikin wannan wata, kamar yadda ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam Jibril yake yawan zo mai a cikin wannan wata mai albarka domin bita Qur'ani a kowace shekara a cikin wannan wata mai albarka. Don haka sunna ne akan ka, idan kana saka da Qur'ani a sati 2, yanzu saka Qur'anin kai koma cikin sati 1. Idan ka saka Qur'ani a sati a wata, to yanzu cikin sati 2 ka saka Qur'ani, ko kuma a duk sati ka saka Qur'ani. Duk ƙoƙarin ka da karatun Qur'ani, ana buƙatar ka lullunka a cikin wannan wata mai albarka. Kuma wannan wata shaharul itqi wal ghufran, shine watan da Allah ka yantar da bayu daga wuta, kuma shine watan gafara. Yaya za ka samu yanci daga fara Allah? Sai ka tsara waɗancan ladubban da muka bayani a kansu, kuma sai ka yi ƙoƙari ka tashi da yawan ibadodi a cikin wannan watan.
Sannan ne za ka haɗuwa da waɗannan abubuwa guda biyu, Allah ya ‘yanta ka daga wuta kuma ya tabbatar da gafarar Allah gare ka. In ko ka samu wannan, ai ka ribantu. Allah ka samu dace. Kuma wannan wata shahar sadaqat wal ihsan, shine watan sadakoki da kyautatawa. Duk yadda kake da kyauta, to kuma ka lullunka kyauta ka heye da lunki heye a cikin wannan wata mai albarka. Kada ka raina, kamar da muka bayani, dukkan matsayin da Allah ya baka na kyauta da ka ganin baka da abin kyauta, akwai wanda ka heya. Kada ka raina da kyautar da za ka yi ko a yini na. A mu iyayenmu a can da za ka ga wasu gida kullun bai da ƙarfin yin abinci da yawa, amma duk lokaci sai ya yi ƙoƙari a ko kwalla ko langa ko gidauniya ko ƙwarya ta kudu ya ɗauka ya an kama ta tsohuwa. Ba nan tsohuwar ba ta da shi ba, a'a, sunna ta a kansu, suna ƙoƙarin kowane ya samu wannan falala. Yaya za a yi wani ya ribantu da azumin shi, ya ribantu da azumin wani? Don haka yaka ƙoƙarin tabbatar da ya ba da wani abu ga wani bawan Allah na abinci ko ƙanƙane ne. Wannan ruwan kuɗin da ka basuwa ya yi ƙarfinsa, to kuma wannan ta shi ka buƙata. Don haka a cikin wannan wata, wata na da aka buƙatar masu ƙarfin rabon buhu-buhu su raba, masu ƙarfin rabon sa'uka su raba, masu ƙarfin rabon tahi-tahi su raba, masu ƙarfin rabon ƙoƙon kunu su raba. Kowane ya yi kyauta da abin da ake so, da kyautatawa ga 'yan uwa da maƙauta da abokan zama a wannan wata, a watan da ake waɗannan ayyuka na alkhairi. Kuma shaharun tuftahu fihi abwabul janna, shine watan da ake buɗe ƙofofin aljanna, suna nan a sake. Allah ka samu na cikin wanda za a sawa cikin ta. Kuma wata na da ake tudha'ifu fihi alhasanat, Allah ka lullunka ayyukan bayu. Duk aikin da kai ɗaya ana lullunkawa daga 10 zuwa 700. Annabi ya ce idan al'afin kasira, har zuwa babu iyaka. Amma a Ramadana ba magana 10 ba ne, saboda biyan mai abu ka biya. Sauran ayyuka in kayi mala'iku Allah ka sa a biya, amma a Ramadana Allah ya anshi biyan aiki da kai ne. Ka ga Allah biya ne, ba a mamakin abin da biya, ba ka kimanta abin da ya biya. Allah ta'ala ka samu gane. Don haka a wata na da aka lullunka ayyuka kyawawa, ka yawaitar da ayyuka kyawawa, dukkan aiki na magana. Kar ka yarda ka zauna ba kai karatun Qur'ani ba, aiki ne kyawawa, azkar, la ilaha illallah, subhanallahi walhamdulillahi, salati ga ma'aikin Allah da sauransu, na magana da na aiki a wata na da aka son a yawaita a cikin wannan wata mai albarka. Allah ya ba mu ikon tabbatarwa. Wata qala fihi asrat, kuma wata na da aka walwale ma bayu tuba-tuban da suka aikata. Duk laihin da ka shigo da shi a tsawon shekara a bara, kana nan ka tara kaya digi-digi a kai, a wannan wata za ka zo ka iske Allah kayo ayyuka, sai Allah ya ce duk ya gafarta masu wa. Don haka a ba wata na da ya kamata ka kwanta ba, ka yi sharhole ya kamanta, wai kayi azumi dare ya kai da Allah, in kai dare kuma kayi azumi in dare ina ka iya tashi, wahala ta yawa. Ko duniya sai an wahala, balle lahira da adali ba da yawa. Ko duniya haka san ka san wane, baka taba jin an ce wane ba, wai kuma kwance same shi, kowa an wane tsaye same. Yanzu kalla wa'anda ka san wannan duniya gidan dauda, gidan laihi, gidan sabo, gidan zunubi, waɗanda ka san wannan duniya gidan dolge, gidan wahala iri-iri. Wani na nan kullum sai ƙarfe 1 aka fara mitin, kuma ba a tashi sai asuba, kuma gobe a dawo. Ina aka kwan jiya? Tunanin na aka ya za a gina wannan duniyar. Gina wannan duniyar ce wadda wannan duniyar da za a ginawa ba tabbacin a cita, ba tabbacin a same ta. In an samu, yaya za a barinta? Babu tabbaci. Amma lahira ita ce kowa yake fata ya samu, kuma da an samu an kai ƙarshen arziki, babu arziki gaba ga aljanna. Allah ka ba mu shiya. Don haka ya kamata a bayan Allah mu tashi tsaye a cikin wannan wata mu fuskanci Allah, sai Allah dukkan kurakuran da muka aikata Allah zai walwale mu wannan laifukan mu tsakaninmu da Allah. Wannan wata shahar tujabu fihi da'awat, wata na da aka karɓa addu'o'in bayi. Dukkan duniyar haka so ko lahira, ga watan da Allah zai biyan buƙata. Tashi tsaye a cikin waɗannan wata, ka fuskanci Allah, ka roƙi Allah, ka sha mu Allah kai da roƙo, Allah zai je ya karɓar ma. Komai kaka faɗa akan na rada ina fama da wani rashin lahiya, Ya yi wahalsan, ya yi wahalsan a watan Ramadana, a cikin kwanukan ɗin na ƙarshe, wallahi ya taso min iyakar rai, jin nake zan wahala ƙwarai. Na roƙi Allah, na roƙi Allah cikin daren nan, wallahi duk abin da naka ji ban aje hannu sai na ji ɗaya kamar an ce min da kamar kasa, kamar wani abu ka ɗauka sama ka aje ƙasa. Kuma wallahi har yanzu ba kuma jin wannan abu ba har yanzu. Don haka yan asibiti ta buwaya, ga asibitin Ubangiji da babu shan paracetamol, babu kuɗin caji. Roƙa dai Allah zai biya maka. Talauci ya dame ka, ga watan da aka roƙon Allah a lawalwala talauci. Damuwar duniya ce, ga watan da aka walwalawa a fita ga damuwar duniya. Baɗakka lahira, ga watan da aka buɗar lahiran. Kowane lokaci yana da kasuwanci, akwai kuma ran da kasuwancin ka tashi. To 'yan fataken lahira, fatake na lahira, ga watan su. Duk mai buɗar lahira, wannan wata ne a lokacin buɗatai. Allah ka samu dace. Wa tarfa'u fihi darajat, wannan wata ne Allah ka ɗaga darajar bayu. Da suna ƙasƙantattu, Allah ya ɗaga su zama cikin gafara ta yi. Da suna cikin gafara Allah, Allah ya ɗaga su cikin waliyan Allah. Ga watan da ake samu wa'annan abubuwa. Bayan Allah, ku fuskanci Allah cikin wannan wata mai albarka. Wa taghfiru fi sayyi'at, kuma wata ne da ake karkare ma ayyukanka da kai ma mummuna, waɗanda ba su da kyawu da ka aikata a ganganci ko da kuskure. Duk wannan wata da Allah zai haimka su, Allah ka yahe mana. Kuma wannan wata shaharin yujudu lahu subhanahu ala ibadihi, wata na da Allah da kai ne yake baiwa ga bayonsa. Kullum Allah baiwa ya kai, babu sanda Allah bai baiwa ga bayonsa, amma baiwa ta isa tana a wannan wata mai albarka, watan shahar Ramadana. Idan ya sanda Allah ka zuba komai zai zubawa na gafara, na aljanna, na duniya, na lahira, kana shirye da hannunka yana sama, kana cewa Allah ba ni shi kusa daidai da Allah ya sako. Kaga ai sadaka ta da abin inji Bahaushe. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wannan wata, wata na da Allah ke baiwa ga bayansa bi anwa'il karamat, da nau'ukan karamomi daban-daban ga bayansa. Wa yajlu fihi al-awliya, kuma wata na da Allah ka jibga ma waliyansa lada daɗi ba daɗi bai san iyaka ba. Dama ba su cikin hushin Allah, ba su cikin kuskure, ba su yi wani abin da Allah ka hushi da su ba. Sun yi wa kuma Allah aikin watan, kuma ba su hasa kwana ba, ba su yi kwana ba, sai suka suna roƙon Allah, sai Allah ya ƙara jibga musu lada, ba san za su aji ta ba. Allah ta'ala ka samu dace, Allah ka samu na cikin su. Shaharun ja'ala Allahu fihi siyamahu ahadun arkan Islami. Wannan wata shine watan da Allah ya sanya azumin sa ɗaya ne daga cikin rukunin musulunci guda biyar. Fa siyamahu Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wata na da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kai ne ya azumce shi 2 ga hijiran manzon Allah, shekara ta 2 da hijiran manzon Allah ya fara azumin sa. Wa amara nasa bi siyamihi, kuma ya umarci duk duniyar musulmi su azumci watan wata mai albarka. Allah ta'ala ka samu dace da wannan wata da yake cikin sa. Wa min fada'il fadlat Ramadana azima, daga cikin falalan wannan wata mai albarka mai girma, mai mazayatul adida, shina da darajoji masu yawa, lam yakun li ghairihi min shuhur, wanda babu wani wata mai su a cikin watannin duniya. Wal ahadithu taliya, hadisan za zo, tuzbitu zalika, sa tabbata mana wannan, wato akiduhu, suna karfa da wannan magana. Minha qawluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da cikin annan zancen manzon Allah da yake cewa hamsun salawatul khamsu, salloli guda biyar, wal jumu'ati, da jumu'o'i, wal Ramadan ila Ramadan, da Ramadan zuwa Ramadan, mukaffaratin bima bainahunna, suna karkarewa lima bainahunna, ga abin da tsakanin su. Kai sallar azhur kamin la'asar, kai laifukan da kai azhur zuwa la'asar, Allah ya yi masuwa, Allah ka yahe muna. Kai la'asar zuwa magariba, laifukan da kai ka halarci masallaci kai sallar jam'i, Allah ya yi maka su. Haka isha'i, haka asuba, haka kowace sallah. To haka juma'a ita ma zuwa juma'a Allah na yahe laihi. Haka shi ma Ramadana zuwa Ramadana, Allah yana karkare mu bayu laihi. Da ni da kaya kowane mu ya sani tsarkake uwar laihi ya tara laifuka da yawa. Babu mai yadda za mu samu sauƙin laifuka sai mun koma ma Allah. A wannan lota na da kwankwasa ƙofofin Ubangiji, Allah zai karɓa ya buɗe mu shige mu samu rahama Allah ya gafarta wa dukkan yawan laifinmu. Kada mu yi wasa daga waɗannan ayyuka. Allah ya ba mu ikon dacewa. Har yau cikin hadisi na gaba, hadisul qudusi, ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa kullu amalin Ibnu Adam lahu, dukkan aiki da dan adam yayi nashi na, illa sawm, sai dai azumi. Sai Annabi ya ce, Allah ya ce innahu fa innahu li, Shi kan azumi nauni wa ana ajazi bihi, ni ne zan sa kama azumi da kaina. Idan ka yi azumi, ba a sa mala'ika ta ƙirga yawan aikin da ka yi, amma sallar da kake yi, mala'ika ka kirgawa a surar da ka karanta, a yawan adadin ayoyin da yawan adadin harufan da daɗewar ka a ruku'i da cikar ruku'inka da cikar sujadarka da tasowarka har zuwa sallamewarka, duka mala'iku ka kirgawa da huskanta ka ga Allah da kuma kasawa ka ga huskanta ka ga Allah, duka mala'iku ka aunawa su biya ka lada daidai abin da suka gani ya dace a biya ka bisa ga adalcin Ubangiji Allah subhanahu wataala. Amma shi kan azumi, kai yi azumi don Allah, kai yi ne azumi don Allah, Allah shi zai biyan azumi da kai ne ga bayan Allah. Idan ko Allah zai biyan azumi da kai ne, kana tunanin menene? Malamai su yi maganganu sama da 40 akan wannan magana, wace menene ake nuhin da Allah ya ce shi zai biyan azumi? Wasu ka ce Allah ya ɗauki biyan azumi da kai ne saboda aiki ne da Allah subhanahu wata'ala bautata da ba taɓa bauta ma wani ba sai Allah. An wa wannan Allah sujada, amma ba a wa wannan Allah azumi ba. An wa wani Allah sadaka, amma ba a wa wannan Allah azumi ba. Sauran dukkan ibadodi da muke aikatawa ana iya wani Allah, amma banda azumi. Baka taɓa jin ana azumi ga gunki ba, sai dai ai azumi da Allah, sai dai cikin azumin Allah ka sa shi na shaidan, amma dai asalin azumi na Allah ne. Don haka tun da aiki ne na ibada ta da shi ɗan taɓa ma shi. Suka ce kowane aiki yana da mizani a wasu malamai, sikelin au daga 10 zuwa kaza, amma azumi bai da karanci ga biya. Shi Allah ɗaya san sirrin abin da zai ba mai azumi a kai ne. Kaga azumin ka na shekara guda, in ka dace, duk ladarka da duk zunubanka da kai, in ya biya ka da su sai ka biya bashi haka wuce. Amma fa akwai ka'idodi da za mu shiga a kai, in ka tsara wa'annan ka'idodi da muka gabatar da wanda za su zuwa baya, sannan azumin ka zai zama haka nan. Allah ta'ala ya sa mu gane. Abu na uku, tambaye faɗakarwa. Ramadana shahar Ramadan siyam wal qiyam, kamar yadda gabata, shi Ramadana wata na azumi da kuma ibada na tsayuwa. Fa ala kulli muslimin wal muslima, ya dan dole ga kowane musulmi ga musulma an ya tahayya alal qiyam, ya shirya matsayuwar azumi. Idan ka ji an ce azumi ya zo, to ana faɗa sanarwar da kai ne watan kwana ya ɗaga, wata ne na mi tsayuwar dare. Wannan tsayuwar dare da ake da limamai a masallaci, malamanmu na fiqh, Allah ya saka musu alheri, suka ce in ba ka wace masallaci kan ma ka tsaya yanta ta ka gida kai ta abukka. Amma ai irin ka cewa kowa ne bai yi ba, to ni ma ba sai na yi ba. Kuma in ka ta gida ba yi za ka yi ba, to tsaya masallaci ka bi liman. Amma kada ya kashe maka gwiwa ga tashi cikin dare, a tsakiyar dare, sanda Allah ke saukowa a kowane dare ya kirayi bayu ina masu buƙata, ya kasa a cikin azumi. Ba lokacin kwana ba ne, dare na abin nan. Kana ganin iyayenmu da adda wayo ba irinmu ba yanzu, irin su SAG da Famset, abin nan kadi, za ka ga cewa mafi yawa da azumi ba su cika kwanan rana ba, wai ba sun cika kwana da yawa da rana. Saboda mi? Daren ba a samu kwanawa ba, sai da rana aka kwana. Amma mu matasa mafi yawan mu raggaye muke. Kana ganin yanzu har da sallar magariba aka yi, an ƙara sallar magariba, sai ga duk matasan mu ba mai tsashi na hila burbur wasu ya wuce, ai na hila ta, ai ba dole ta ba, kwarre da mustahabi ko wallahi sai wata rana. Kuma menene ka taimaka mana ga mustahabi mu, wai farlolin mu su kare mana suwa wannan nahila da muka rena? Amma kalli iyayenmu, ko sauri hike hina ana jira ne sai yayi nahila da ta ba magariba. Tana da muhimmanci gare su, kuma tana da muhimmanci ga addini, amma ba mu yi. To mu mafi yawan mu yau matasa mun ɗaukan maka mu dukkan abin da an nahila mun yi wasa da shiya. Wannan alama ta ce ba shedan ya ci nasara a kanka. Allah ta'ala ya sa mu gane. Kuma wata ne tahayi'u lisiyam, a shirya mu azumi a cikin wannan wata. Ala yakunu siyamaka mujarrad siyam al-badan wal fajr. Dan uwa, kada azumin ka ya kasance azumi ne kawai na ciki da farji, ba ka cin abinci kuma ba ka jima'i a wannan wata, haka na haka ƙare. Walakin lisanaka muftaran, ka sani wannan harshe mai karya ma azumi ne. Za ka yi da azumi amma harshen ka ya karya maka azumi saboda baka tsare shi ba.
Wa ainaika muftaratani, idanunka guda biyu masu karya maka wannan azumi naka ne. Kada ka yi wasa da idonka, ka zauna a lokacin azumi ba ka da abin kallo sai haramu. A lokacin azumi kauce ma zama bakin titi. Matan ga shedan da ka sakowa, in kana ɗakin ka ba abin da ka gani ka gani. Gidan kai sheka wurin hira, me ya kai bakin titi ga azumi ga kishirwa? Rage mu zuwa mazauna a cikin azumi. Wurin mazauna mafi yawa giba aka yi da raɗa da maganganu, ko ba ka sai ka ji wata ko kaga kai wata. Ka tsara idan ka ga duk kallon haramun yana karya maka azumi. Bin nazar ila haramun, don kallo zuwa ga haramun. Wa kullu jiwarika muftira, ka sani dukkan gaɓarka ta jikinka mai iya karya ma azumi ne. Kunnanka, bakinka, kowace gaba taka tana iya zama illa ko rusa maka azumi. Yaya za ka tsira? Shine kiyaye waɗannan gaɓoɓi naka yadda azuminka ka tsira, don ka samu falala da ribar da ake buƙata ga mai azumi ya samu. La yanbaghi laka ayyuhal islam, ayyuhal muslim, bai kamata gare ka ya kai dan uwa musulmi, an tasuma, ka yi azumi, bi batsanika wa farjika, ka yi azumin cikin ka baka ci ba, baka taka iyalinka ba, amma tasumu, ka azumci amma ahallallahu laka, ka azumci abin da halal gare ka. Shan ruwa da cin abinci da jima'i ga iyalinka halal ne, amma yanzu Allah ya haramta masu, kuma ka yi da'a ga wannan, ka yadda da wannan, amma baka tsaya ka azumci ba amma haramallahu lak, ga abin da Allah ya haramta maka. Yanzu ga azumi ya zo, amma ba ka da komi sai haram, sai giba, sai tsegumi. Lokaci to ai mun kusan karewa da azuminka, amma haramun a harshenka, haramun a ƙafafunka, haramun a hannuwanka, haramun a idonka, ko ina naka haramun ne. Wai kuma azumi kaka fata gafara gada an ka ce da lullunkin aikin gada an ka ce kana fata a cikin ƙasa cikin su, wallahi baka cikin su baka ta haɗe ka gyara ba. Allah ka ba mu iko gyarawa. Zahabat Aisha radiyallahu anha, Aisha Allah ta ta da cewa wa zahaba al-Auza'i da Imam al-Auza'i suna da ra'ayi, wa zahaba ta'ifatun min al-zawahira, wasu jama'a na cikin mazhabar zahirawa sun tahi, wa zahaba adadin min al-fuqaha salaf, malamai magabata da yawa sun tahi ga ra'ayin zuwa ga cewa ila anna man takaba shay'an min al-ma'asi, dukkan wanda ya hau wani sabon Allah a cikin azumin sa, an yaqdi yawman badal hadha, shi sake rankan azumi madadin wannan. Da kai giba da azumi, wai sun ce azumin ka ya kare. In an ranka, in azumi ya wuce, ka sake rankon wannan azumi, wannan wuni ka fara abba kai, amma sai ka ranka shi. Wannan ra'ayi wasu malamai ne. Wa qala sa'iru sahaba, sauran magabata suka ce, wa jamhurul ulama, da mafi yawan malamai, innaha la tuftiru sa'im, ba ta karya azumi don kayi giba, walakinnaha tazhabu thawabihi, tana ta da ladati, wa ajrihi, da sakamakon sa. Ka waye gari kayi kishirwa, in ji Bahaushe, ga azumi kayi kan, amma kayi hasarar ladan da ya kamata a ba mai azumi, kai baka same ta ba. Ko kuma ka samu ladan, amma biyan bashin masu azumi ya ta giba da kai su ya ta ma da ladaka, kuma an haramta ma samu waɗancan gafarorin Allah da ya kamata ga mai azumi ya samu. Allah ta'ala ya samu dace. Da yake lokaci yayi kuma mun kai ƙarshen karatunmu. Abin da kai sawaba, Ubangiji Allah ta'ala ka ba mu lada akai, kura kura Allah shi gafarta mana. Yadda muka haɗu a wannan wuri, Allah ta'ala mu gidansa na abinci. Muna ƙara jidda godiya ga shugabannin waɗannan masallaci, mai girma SSG da former SSG, da kuma Kadi Muhammad Sambo, da Dr. Farfesa na Makka, da Abdullahi Argungu, da sauran da liman, da sauran bayan Allah ga baki ɗaya. Ba yabon huska ba, tsakanin da Allah muna jin daɗin tuwa wurin nan. Muna zuwa masallaci sai har 20 inda muka zo, amma inda muka zo a magana cijawa, don wani bi sai a bar mu da yara ƙasa na matasa matasa, wani bi su irin su da aika kaɓewa su kai. To amma daɗi ne sai ga ko mun yi tutuban harshe ko mun sha tsawo, akwai uwaye. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah shi biya ku da aljanna. Idan kuka ba mu haɗin kai, Ubangiji Allah ya ba ku haɗin kai na shiga gidansa na abinci. Bukatu ƙana da manyan Allah shi biya. Allah ya gafarta mana kurakuran mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato bisa ga mujahada da kuma ƙoƙarin da shi liman ya yi na gabatar da wannan nasihohi masu albarka masu kima.
Malam, Allah saka da alkhairi. Lalle dai ɗan abin da ka sayan ƙara, watan shi Ramadan, Annabi sallallahu alaihi wasallama shine mai tattali. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi ka cewa inda duk ya ga Rajab ya to yana raye, sai ce Allah ka ba ka samu wanga wata albarka da watan Sha'aban, kuma ka kai rayuwar mu Ramadan. Ko shi Annabi da ya ga watan Rajab, to shi kan yi gurin rayuwa ta yi ta ga watan Ramadan. To akwai abubuwan da muka gada tun Rajab, sai a ce ana azumin tsohi. Akwai littattafai da ka bayani kan azumin tsohi. Sai ka ga an azanci watan nan kwana 30, shi ma Sha'aban kwana 30, sai a gama da Ramadan. To gaskiya shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka yayi tsarin azumin shi na nafila ba. Watan Rajab da sauran watanni, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kan yi azumi na nafila kamar da muka sani. Shi kan yi azumin kwana 3, ko kuma kowace Atanin da Alhamis Annabi sallallahu alaihi wasallam kan yi azumi, duk wanda ka ɗauka. To amma cikin Sha'aban, sai da Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi azumtar watan Sha'aban, aƙalla yakan azumci rabin Sha'aban, to sai ya gama da Ramadan. To shine malamai suka ce abin da sa Annabi ka haka nan don shi tattali ga fuskantar azumin watan Ramadan, kuma jiki ne ya ƙara sabawa da azumtar watan Ramadan. To shi yasa sai yakan yi mahi yawan azumi, to yakan yi na Sha'aban, yakan yi harbi ne yana yi. Don haka duk cikin watanni waɗanda suke in dai ba Ramadan ba, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi azumin nafila mai yawa cikin Sha'aban. Aka ce Annabi na haka ne saboda tattali ga fuskantar watan Ramadan. Wato akwai wani abin da ya kamata mu mu kula. Duk wanda bai azumin nafila, to yanzu da jan azumin Ramadan sai gabanin shi ta faɗuwa, shi ta faɗuwa. Ka yanzu kwana 30 za a yi mutum bai ci da rana, don baka saba da azumin nafila ba. Amma da kana yin azumin da Annabi ya ce, sai ka ga kai har murna haka azumin ya to sai ka ƙara yi. To yana da kyau mu mai da hankali. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi ya nuna da mun san alherin da a cikin Ramadan, da ba mu ma gurin ya ƙare, irin yadda za ka ga duk abubuwa Allah ya sa albarka ciki, kai ma ka saba da yawan sallar dare da yawan karatun Qur'ani da kuma ibada ta saba ga jikinka, baka ma son ya wuce in ka san girman da a ciki. Don yana da kyau mu yawaita azumi cikin wannan watan na Sha'aban saboda mu yi tattalin fuskanta watan Ramadan, kuma mu yi gurin Allah shi kai rayuwar mu kuma da Annabi ka gurin Allah shi kai rayuwa ta yi. Sannan mu ɗauki shi azumi watan Ramadan wata ne na rahama, ba wata na wahala ba. Kuma kakka yadda azumi ya taho ya hana ka ayyukan da ka saba yi don ragganci, yadda kamar malam ya bayani. Shikenan da ka ɗauki azumi ko shi kana kwance ka biye da inuwa ta la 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 la, ba haka Annabi kai ba. Wata ne na abin ƙoƙari, duk abin da haka kawo wannan watan shi to shi hana kai in kana lahiya lau. Wata ne da aka son mu ƙara ƙoƙari. Don haka kakka ce in watan Ramadan to kai yanzu komi ya tsaya daɗa baka komi sai kwana. To ba haka magabata ka yi ba. Sukan ta su yi aikin umra in lokacin umra ne, sukan ta yi jihadi, kuma suna azumi. Duk wani aiki da ka sani, to azumi ƙara ma ƙarfin gwiwa shi ka, ba wai rawa shi ka zai ba. Sannan ga lahiyar jiki da Allah ka ba mu ga azumi. Malamai magabata sun yi nazari kuma na zamanin ga sun tabbatar da ba abin da ka ƙara mutum lahiya kamar azumi. Don haka wannan ibada ta mai girma da Allah sa hikima ciki, Allah ka ba mu ikon aikatawa. To kada in tsawaita. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.